Allah ya yi mana wasiya akan takawa. Duk annabawan da suka taho, takawa ake ce su ji tsoron Allah. To menene takawar nan ne? Menene takawar? Duk kullum ana ta ce da mu takawa, takawa. Meye takawar? Takawar shine abinda Allah ya ce kayi kayi, abinda Allah ya ce ka bari ka bari. Wannan shine takawa. Ba wani wanda zai gaya ma sama da wannan. In an ce da kai takawa shine abinda Allah ya ce kayi kayi, abinda Allah ya ce ka bari ka bari, kayi takawa. Allah ka azurta mu da ita. Allah madaukakin sarki yana cewa wala qad wasayna allazina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi muku wasiya da waɗanda suke kafin ku akan me? Tsoron Allah. Lalle ku tsoraci Allah. To mu ji tsoron Allah. Idan mutum ya ji tsoron Allah, abubuwa ne da yawa waɗanda za su same shi. Daga ciki Allah ya gaya mana: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To ta aya tana cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ga sunan dai burjik cikin Alqur'ani. Allah ka azurta mu da shi. To mi riko da addu'a da ainihin musulunci da wannan ainihin igiya ta musulunci ƙarƙarfa shine musulunci. Yan uwa, mi sani cewa mutane ko mutum a cikin ni'imar da Allah yi masa akwai ni'imar zuriya. Zuriya shine baya, ‘ya'ya, ‘ya'ya da Allah ya baka. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Ita ce ‘ya'yan nan su ne gobanka, ‘ya'yan nan su ne gobanka da jibinka. Tarbiyya tana da wahalar gaske, tana da wahalar gaske. Tarbiyya lokacin da yaro yake shan nono, tarbiyya lokacin da yaro ya fara rarrafe, tarbiyya lokacin da yaro ya fara miƙewa yake tafiya, tarbiyya lokacin da ya kai munzali na shekaru 18 zuwa 22, ba inda ya kai wannan haɗari. To saboda haka akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nuna mana cewa idan an tashi tarbiyya, da yawa mutane mun sake ta. Ka haifi ɗa, kai ma bai girmama ka ba. Wane sakaci kai har ɗanka ya kasa gane waye kai? To ɗan da ya kasa gane babansa, ɗan da ya kasa girmama babansa, kai kana tunanin in ya fito zai girmama wani? Wallahi ba zai ba, ba zai ba. Amma duk ɗan da ya gane girman babansa, in ya fito zai ga baban wani irin babansa ne, sai ya rusuna mara, ya girmama shi, ya mutunta shi. Amma yanzu yara sun zama abin da suka zama. Ko kaka kai sakaci, wani sai ya zage ka ba. Ba sai da shaye-shaye ba, kuma da rashin kunya, saboda bai samu tarbiyya ba. To menene janyo mana? Mu ne. Idan muka gyara, Allah sai ya gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yadda Allah yake haka yake. Wata ni'ima da ya saukar baya canja ta sai in mutanen sun mutunci, sun ki ganewa, sun kauce, to shi ma sai ya canja ta. Sai ka ji mutane suna ihu. Allah ka kiyaye mu. Allah ya faɗa mana cikin suratul Nuh akan kissar annabi Nuh, yace: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu as-samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Idan al'umma ta tsoraci Allah, shine makala ta farko. Mutum in ya ji tsoron Allah, to menene na biyu? Yayi istighfari, ya tubar wa Allah. To idan yayi istighfari ya tubar wa Allah, me Allah zai masa? Daga cikin sakamakon da Allah zai mana idan muka ji tsoron Allah, Allah zai sakar mana sama. Menene sakin sama? Shine ruwa ya sauka mai albarka, wabili, wanda ba zai cutar da mu ba. Idan ruwa ya sauka, mene mai ni'ima, menene zai biyo baya? Abinci. Idan abinci ya samu, sai mai hanyoyi duk su buɗe, arziki ya zo. Yursilis sama alaikum midraran Wa yumdidukum bi amwalin, bayan ya ba mu abinci sai ya ba mu kuɗi, dukiya, bi amwalin kenan, wa banin, ya ba mu 'ya'yaye na gari. Idan ka tsoraci Allah, to ɗanka zai zama na gari. Idan kana cin haram, to za ka haifi 'ya'ya takadarai, 'ya'yan iska. Amma kana tsoron Allah ka.